Yau dai ta sake tabbata da APC sun yi appeal ne, suna sukan hukunci da aka yi, domin har yanzu su ba su yarda cewar mai girma gwamnan Kano shi dan jam'iyyar NNPP ba ne. Amma kuma wannan din sai ya bamu wata dama da ta zo ta kasance da cewar ta wannan appeal din nasu duniya ta sake gani da cewar wato ita kanta jam'iyya ba za ta taba zama ta ci zaɓe ba tare da ɗan takara ba. APC da kansu sun yadda cewar hukuncin da ita tribunal ta yi, ta yi kuskure da ta yi dogara da sashi na 71, wanda yake sashi ne wanda kwata-kwata bai yi kama da abin da su suka nema ba, bai kuma yi kama da abin da ita kotu ta yi hukunci ba.
Maganar ballot papers, wanda duka kun sani ne, kotun ƙasa ta amince da cewa akwai ballot papers wanda ba signing, ba stamp, ba date, wanda kuma a bayanan su ma na INEC sun faɗa. Kuma a yau ma mun gabatar da rahoton wanda kansu ba su musu hakan ba.
Tun da fari dai hukumar zaɓen Najeriya reshen jihar Kano ce ta ayyana ɗan takarar NNPP kuma zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayin wanda ya lashe zaɓen, har ma kuma ta bashi shaidar cin zaɓe. Dalili kenan da ya sanya yake kan kargar mulkin Kano a daidai wannan lokaci. To sai dai kuma idan mai sauraro zai iya tunawa, bayan jam'iyyar adawa ta APC a Kano ta yi ƙara a kan wancan batu, kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke Kanan ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kanan a hukuncin da ta yanke a ranar 20 ga watan Satumbar da ya gabata. Kuma dai kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Akintan ta kori Injiniya Abba Kabir Yusuf ne bayan da ta zare ƙuri'u 165,663 wanda ta ce haramtattu ne saboda babu stamfi kuma babu kwanan wata a jiki. Daga nan sai gwamnan ya ɗaukaka ƙara a gaban kotun ɗaukaka ƙarar domin ƙalubalantar hukuncin kotun ƙasan. Kuma a zaman na yau Litinin, babban lauyan gwamnan Wole Olanipekun mai mukamin SAN, wanda shine lauyan Tinubu a shari'ar zaɓen shugaban ƙasa, ya buƙaci kotun da ta ba da damar ɗaukaka ƙarar kuma ta ajiye hukuncin kotun ƙasa gaba ɗaya, inda Olanipekun ya bayar da hujjar cewa ƙaramar kotun ta ƙirƙiro wasu sabbin sharuɗa waɗanda suka fita daga dukkan hukunce-hukuncen da kotun ɗaukaka ƙara da na kotun ƙoli suka yanke. Dangane da batun katin zaɓe kuwa, Olanipekun ya ce wannan shine karo na farko a tarihin kotun da wata kotu ta soke zaɓe kan rashin sanya hannu a jikin ƙuri'un da aka kaɗa. Haka kuma Olanipekun ya ƙara da cewa wannan shine karan farko da wata jam'iyyar siyasa ta shigar da ƙara a matsayin ta na jam'iyya ba tare da shigar da ɗan takararta ba, wanda kuma kotun ƙasan ta bayyana shi Nasiru Yusuf Gawunan a matsayin wanda ya lashe zaɓen maimakon jam'iyyar ta APC. A cewar Olanipekun, shin za a iya rantsar da jam'iyyar siyasa bayan zaɓe ko kuma a yi rantsuwa? Olanipekun ya ce bai kamata a bar hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke a jihar Kano ba ta manhajar Zoom. To sai dai a martanin lauyan APC Akin Olujimi SAN ya ce martanin da lauyan Abba wato Olanipekun ya bayar kan batun hukuncin kotun ƙasan dukkansu ba su da inganci. A cewar Olujimi, hukunce-hukuncen kotunan ɗaukaka ƙara tun daga shekarar 2009 sun nuna da gaske idan rashin sanya hannu akan ƙuri'u ya kasance yana nuni ne da an yi magudin zaɓe. Haka kuma Olujimi ya ƙara da cewa dokokin INEC sun bayyana abin da shugabannin za su iya yi a lokacin kaɗa ƙuri'a, inda ya ce dole ne a sanya hannu a bayan katin zaɓen da kwanan wata. Haka kuma ya ce idan aka gaza yin hakan, abin da ake buƙata shugabanni su kai kara domin ku an karya dokar zaɓe. Dangane da ɗan takarar jam'iyyar APC da ba a shigar da shi a matsayin jam'iyya ba a kotun, Olujimi ya ce an daidaita doka cewa za a kaɗa ƙuri'a ga jam'iyyar a zaɓe, kuma duk wani hukuncin da ya shafi jam'iyyar siyasa ya ƙunshi dukkan wakilanta. Haka kuma a cikin ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar, Olujimi ya kuma buƙaci kotun da ta tabbatar da cewa gwamnan jihar Kano ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da jam'iyyar ta ɗauki nauyinsa. A ƙarshe dai lauyan INEC AB Mahmud, shi ma mai mukamin SAN, Ya raƙi kotun ɗaukaka ƙarar da ta yi watsi da ƙarar da APC ta shigar saboda rashin cancantar ta. Tuni dai kotun ɗaukaka ƙarar ta ce an keɓe hukuncin a wannan ƙarar a zuwa ranar da za ta yanke hukuncin, wanda ta ce za ta sanar da ɓangarorin shari'ar a nan gaba. Wanda kuma bayan fitowa daga kotun ne ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wato barista Ai Wangida, ya yi mini ƙarin haske dangane da dalilansu na ɗaukaka wannan ƙara.
To, alhamdulillahi, kotu ta zauna, kuma mu da muka ɗaukaka ƙara, mun ɗaukaka ƙara kashi uku, wato da shi lauyan shi gwamna da lauyan jam'iyya da kuma lauyan INEC. Kowannensu ya kawo dalilansa na ɗaukaka ƙara, kowannensu ya ba da dokokin da suke goyon bayan abin da ya sa ya ɗaukaka ƙara, kuma su ma ɓangaren APC sun ba da nasu. To, alhamdulillah, abin da muke wa Allah godiya shine yau dai ta sake tabbata da cewar APC sun yi appeal ne a su ma da cewar suna sukan ita kanta wannan hukunci da aka yi, domin har yanzu su ba su yarda cewar wato mai girma gwamnan Kano shi dan jam'iyyar NNPP ba ne. Amma kuma wannan din sai ya bamu wata dama da ta zo ta kasance da cewar ta wannan appeal din nasu duniya ta sake gani da cewar wato ita kanta jam'iyya ba za ta taba zama ta ci zaɓe ba tare da ɗan takara ba. Saboda haka shigar da ƙara ba tare da ɗan takara ba, kamar inda APC suka yi ƙararsa ba tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, babbar illa ce. Kuma a yau an sake tabbatar da cewar APC da kansu sun yadda cewar hukuncin da ita tribunal ta yi, ta yi kuskure da ta yi dogara da sashi na 71, wanda yake sashi ne wanda kwata-kwata bai yi kama da abin da su suka nema ba, bai kuma yi kama da abin da ita kotu ta yi hukunci ba. Saboda haka daga lokacin da kotu ta yi kuskure, shi yasa ake ɗaukaka ƙara. To, su kansu sun yarda da kuskuren kotu, kuma muna da kyautata san cewa ita wannan kotun appeal insha Allah za ta duba kuskuren waccan kotu domin ta gyara. Dama mutane muna so su san da cewa idan an ce appeal, kana ɗaukaka ƙara ne saboda kuskuren kotun ƙasa. To gashi wanda ka ɗaukaka ƙara a kansa, shi da kansa ya aminta cewa an yi kuskure. To wannan ai babban nasara ce. Shi da kansa ya yarda da cewa jam'iyyar APC ba ta yi ƙara tare da Nasiru Yusuf Gawuna ba. Kuma abinda kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa shine jam'iyya ba ta taɓa zama ta yi takara ita kaɗai. Saboda haka wanda bai takara ba, ai kotu ba fa da Christmas ba ce, ba za ta baka abin da baka nema ba. Saboda haka muna kyautar zato da duka da wasu dalilai da muka ba da, in Allah ya yarda za mu samu hukunci, wato nasarar Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan Kano, za ta sake tabbata a wannan kotu.
A nasa ɓangaren lauyan APC, wato barista Abdul Fage, shi ma ya yi ƙarin haske dangane da hasken da suke gani a cikin wannan shari'a.
Farko dai akwai magana kusan guda uku da aka tattauna a kai. Maganar ballot papers, wanda duka kun sani ne kotun ƙasa ta wato tribunal ta amince da cewa akwai ballot papers wanda ba signing ba stamp ba date, wanda da farko sun yi arguing cewa wannan rashin stamp da date da signing ba inda Electoral Act aka yi magana cewa sai an yi signing an yi sa date. Suka kawo shari'o'i da suka bayan wannan muka kawo shari'o'i da dama wanda suka nuna cewa a in dai manual na election, wato abinda ita hukumar zaɓe INEC ta issue da kuma regulation na hukumar zaɓe, an yi shi ne a bisa doka, kuma doka ce ta ba su dama su issue. Sannan kuma cewa shi kan manual ɗin da regulation na INEC an ce dole ne a signing, a stamp, a sa kwanan wata akan wannan ballot papers ne. Kuma akwai shari'o'i da dama da muka gabatar wa kotu cewa manuals na election da kuma regulation na election duk an yi su ne a bisa doka, saboda haka suna da ƙarfi kamar yadda Electoral Act yake da shi, kamar yadda constitution ma yake da ƙarfi. Saboda haka duk inda ba a ka'ida a kai ba, shi ma ba daidai ba ne, wanda duk wannan mun gabatar wa da kotu. Abu na biyu shine maganar compliance din. Shi ma mun yi magana cewa ita INEC da kanta akwai form da ta cike, form 40G, wanda ta tabbatar da wannan matsalolin da kanta, wanda kuma a bayanan su ma na INEC sun faɗa. Kuma a yau ma mun gabatar wa da kotu haka, wanda su kansu ba su musu hakan ba. Sai abu na ƙarshe, maganar membership, wanda a yau ma sun yi magana cewa ai su jam'iyyar su sun ce memban su ne, saboda haka memba ne, wanda muka gabatar wa kotu cewa ai kanta jam'iyyar.
Ta yadda cewa a rijistar da muka gabatar ba sunan shi a ciki, kasancewar sai daga baya wajejen a watan Mai suka kawo wata rijistar wadda take ɗauke da sunan shi. Wannan kadai yadda ce cewa babu sunan shi. Kuma mu suka kawo shari'o'i da suke nuna cewa magana ce ta cikin gida, ana maganar membership. Muka yi bayanin cewa a sashe na 177 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan, idan tun farko korafin ka kai shi a ƙarƙashin wannan magana ce za ta iya zama ta cikin gida, wato internal affairs na party, wadda ana yin ta ne kafin a yi general zaɓe, shi muke kira pre-election matter. Amma idan under section 177 ne na constitution, tana dawowa kuma bayan an yi general zaɓe, wato post election, wanda za ka iya kai mai ƙara, za ka iya challenging wannan, ka ce shi wanda aka ce ya ci zaɓen ba halattaccen ɗan jam'iyya ba, sai kasancewar mu petition ɗin, wato ƙorafin mu, under section 177 na constitution. Wannan duk mun gabatarwa da kotu. Ƙarshe kotu ta yi reserving date na wato za ta sanar da mu ranar da za ta yi hukunci daga baya.
A nasa ɓangaren, shugaban gungun jam'iyyun Najeriya, Injiniya Yabagi Yusuf Sani, ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan shari'a da ya shaida zamanta.
Karan ne aka saurara, ba yanke hukunci ba tukuna. Kuma ka sa bisa ga doka na zaɓen, abin da aka yi daidai yake da abin da doka ya tanada. Idan abin da zaɓe, sakamakon zaɓe baka da shi ba, baka yadda ba, to an ce ka kai ma kara court, kuma ta duba abin da suka gani sai yanke hukunci akan a bisa ga doka.
Kuma Hausawa dai na cewa shari'a mace ce da ciki, ba a san mai za ta haifa ba. Wanda fatanmu daga nan Allah ya zaɓa mafi alheri ga al'ummar jihar Kano da makanan gaba ɗaya. To Allah ya kyauta.